Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan yadda za ka samu kuɗinka da ka sai da coins naka a P2P ba tare da akawun naka na banki ba. Wannan abu yana da matuƙar kyau kuma yana da matuƙar muhimmanci, musamman ma ga mu 'yan Najeriya, wadda a kowane lokaci kana tunanin cewa za a iya rufe maka akawun. Sannan kuma sau da dama haka, ko kuma kowane lokaci idan za ka yi trading da mutum, kana ƙoƙarin sanar da shi "Do not write anything related crypto, either Bitcoin or Ethereum or anything." Haka kana ƙoƙarin sanar da shi kada ya yadda ya rubuta duk wani abu da ya shafi ɓangare na cryptocurrency, Bitcoin ne ko Ethereum, a payment descriptions nashi, domin kuwa da zaran idan za a samu matsala ya rubuta irin wannan abun, to banki ta gani kuma za ta yi blocking na akawun naka. To kaga kai tsaye baka ma sa akawun ɗin ba, bare kuma a samu wannan matsala. Wannan hanya da zamu mu nuna muku hanya ne wadda tana da matuƙar kyau sosai, sannan kuma tana amfani da a cikin exchange da dama. To amma kai idan babu a cikin exchange naka, kar ka damu, insha Allahu ɗaya bayan ɗaya zamu bi dukkan waɗannan exchange ɗin mu nuna muku yadda abubuwan suke tafiya. Kawai abin da muke buƙata daga gare ku shine ku danna mana subscribe, domin hakan ne zai ba ku dama da zarar mun ɗaura darasin mu na gaba ya rinka tunatar da ku. Mun gode. Abin da yanzu zamu yi anan shine zamu yi amfani da exchange ne na KuCoin kamar haka. Idan muka shiga cikin exchange namu, zai buɗe mana daga daidai saman nan, daidai inda arrow ne yake ɗan yin yawon nan, za mu zo mu taɓa shi kamar haka. Idan muka zo muka taɓa shi kamar haka, ga nan daidai inda ya nuna mana payment method ɗin nan, za mu zo mu taɓa kan payment method. Normal yanzu haka gashi nan ina amfani da Kuda ne. To yanzu haka daga nan ƙasa, ga nan daidai wajen add ɗin nan, zan zo na taɓa kan add kamar haka. Idan na zo na taɓa kan add kamar haka, zan zo zan yi scrolling zuwa ƙasa, kawai zan je na nemo inda OPay yake. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Normal yanzu haka gashi nan daidai nan sun nuna mana, sun ce "Enter full name", wato nan zaka sa full name naka da kai rijista na OPay ɗin da shi. Yawwa, to yanzu haka normal gashi nan mun sa sunanmu da muka yi rijistan OPay da shi. Sai nan waje ce "Please enter your link phone number", wato nan wajen a madadin ka sa account number ka, to phone number ka shine account number ka. To kaga phone number ya zama account number, kuma kaga dai already ka riga ka yi free daga matsaloli na bank kenan. To kamar yadda kuke gani, OPay account wannan number wayan ka shine account number ka. To yanzu haka gashi nan zan sa number waya na. Yawwa, kun ga gashi nan normal na sa number waya na, wadda ko yanzu ka kira successful za ka ga ya shiga, kuma kana tura kuɗi kai tsaye za ku ga ya tafi. Yau to yanzu sai mu zo nan mu yi confirming kamar haka. Idan muka zo muka yi confirming kamar haka, nan wajen zaka zo ka sa trading password naka ne idan ka saita shi kenan. Yawwa, yanzu haka gashi nan mun sa trading password namu, sai mu zo mu taɓa wajen send ɗin nan domin su turo mana da OTP. Yawwa, sai mu zo mu taɓa kan confirm ɗin nan kamar haka. Yawwa, to yanzu haka yan uwa, kamar yadda kuke gani, successful, gashi nan mun zo mun yi adding ɗin OPay namu. Kun ga gashi nan ya riga ya hau. To shikenan, zo abin da zamu yi kawai daga nan kai tsaye za mu je mu shiga cikin OPay namu ne. To yanzu haka gashi nan already mun zo mun shiga cikin wayar mu kenan. Zamu je mu nemo in yake domin mu nuna muku yadda ake amfani da shi wannan OPay ɗin ma normal. Yawwa, kamar yadda kuke gani, yanzu haka gashi nan OPay namu mun zo mun buɗe shi kenan. Kun ga yanzu haka muna da naira 90 ne a cikin shi. To daga nan ga nan daidai wajen me ɗin nan, za mu zo mu taɓa shi domin ya buɗe mana da profile namu. Sai mu zo mu taɓa daidan nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani normal, kun ga ganan sunan mu, gashi ganan sunan da muka sa a can, Alhaji Muhammad Sule.
Kun ga gashi nan phone number mu shine wallet number mu.
Haka gashi nan normal, kun ga ga nan wancan number da muka sa a wancan wajen. To yanzu abin da zamu yi shine bari mu je mu shiga cikin applications namu na banki mu turo kuɗi zuwa cikin shi wannan OPay ɗin ku gani. A yanzu haka gashi nan normal mun zo mun yi minimizing, bari mu je mu shiga cikin Zenith Bank. Yawwa, yanzu haka gashi nan mun zo mun shiga cikin Zenith Bank kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ƙoƙarin zai buɗe mana. Yawwa, to yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu haka gashi nan mun zo mun shiga cikin Zenith Bank namu, sai mu zo mu yi ga nan daidai wajen transfer nan, bari na zo na yi transfer. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka normal gashi nan, sai mu zo mu cikin bankunan nan, ka je ka duba za ka samu inda kun ga ganan OPay. To kai ma idan za ka yi transfer, idan da applications ne, ban san dai ko code ne za ka yi amfani da shi ba, to a ciki kawai kana dubawa za ka ga OPay ɗin. Yanzu kamar yadda kuke kun ga gashi nan, nan select bank ɗin nan, kun ga mun sa OPay namu a wajen. Sai nan wajen account number, kada ku manta na faɗa muku number wayanka shine account number ka. To yanzu haka gashi nan, amma kuma ka sani number farko ba za ka sa ba. Idan 080 ne, to kawai za ka tashi da 80 ne. Idan 070 ne, za ka cire 0 farko ka tashi da 70. To yanzu haka gashi nan, kun ga gashi nan yanzu haka na sa number waya na. Kun ga normal gashi nan ma ya nuna muku suna na ya appearing, Alhaji Muhammad Sule. To kawai sai mu rubuta amount ɗin kuɗin da zamu tura OPay. Gashi nan muna so zamu tura ₦2,000. A daidai nan za ku gashi nan mu rubuta 2,000. Sai nan wajen transactions descriptions ɗin nan, shi wani ba dole bane, amma idan ka sa shi ma babu wani matsala. Yawa, to yanzu shikenan, kawai abin da zamu yi, sai mu zo mu taɓa kan continue kamar haka, sai mu sa PIN namu. Yawwa, to yanzu haka mun riga mun tura da kuɗi kenan zuwa cikin OPay namu. Kun ga ga alert namu already. To yanzu shikenan, sai mu minimizing, mu je mu koma cikin OPay account namu. Yawwa, yanzu haka gashi nan mun dawo cikin OPay wallet namu kamar yadda kuke gani. Yawwa yan uwa, kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan normal har sun turo mana da alert, "Wallet balance 2000 has been credited." To kun ga yanzu haka idan muka duba saman nan, za ku ga ga kuɗin mu ya shigo, ₦2,000 kenan. Dama muna da ₦90 a ciki. To yanzu haka mu ɗauka cewa wadda kake yin P2P da shi ne kai tsaye turo maka da wannan kuɗin. To kai idan kuɗin ya riga ya shigo cikin wannan OPay wallet naka, idan ka tashi zaka tura shi zuwa bankin ka, ba shi da wani bukatan kamar yadda na faɗa muku a baya sai ka yi converting nashi. A'a, kawai abin da za ka yi a nan shine directly za ka je ka yadda ake yin transfer. Yanzu haka ga nan wajen transfer kamar haka, kun ga ganan transfer to account, ganan transfer to OPay account, sannan ganan request money from other. To yanzu mu nan transfer to bank account ɗin nan za mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi kamar haka, kun ga daidai nan wajen za mu zo mu yi selecting ɗin bankin da muke so mu tura da wannan kuɗin. Bankuna ne anan masu yawa, ga su har za ka je ka nemo inda bankin ka yake. To yanzu kun ga gashi nan muna so za mu mai da shi cikin Zenith Bank ɗin nan ne za mu yi. Yanzu mu ɗauka cewa kai kuɗin da ya shigo ɗin normal gashi nan kana so za ka mai da shi zuwa cikin Zenith Bank naka ne. To kaga ga nan process ɗin ɗaya ne kawai. Nan za ka sa account number ka. Idan ka sa account number ka, nan wajen ka zo ka rubuta amount, nan ka zo ka rubuta enter message. Abu ne wanda yake da sauƙi sosai kuma yake da mahimmanci. Dan abin da nake so ku fahimta a nan shine kana transactions naka da shi wannan OPay wallet ɗin baka da wani matsala. Sannan kuma duk yawan kuɗin da zaka cire daga cikin wannan wallet ɗin zuwa wani wallet, ₦10 ne kawai suke ɗauka. Ko da ya kai miliyan 30 ne, ₦10 za su ɗauka. To kun ga saboda haka na farko yana da sauƙin aiki, sannan kuma ka kara account naka daga blocking. To mu ɗauka cewa kana transactions naka anan baka da wani matsala, ka yi tunanin ai namban wayan nan ko zai iya zama account number ka shi ma. To wannan wallet idan an yi blocking nashi ma, oho, dama application suka yi blocking, kaga abun ba zai maka ciwo kamar yadda za a yi blocking normal account naka na banki ba, wadda idan sun yi blocking ɗin nan kuma na har abada ne. To kun ga yanzu Ba tare da wannan, bari mu sa account number mu a nan wajen. Idan muka sa account number mu, ku ga yadda ake cire wannan kuɗi. Yawwa, yanzu haka gashi nan mun sa account number mu na Zenith Bank. Sai mu zo mu yi transfer 2K ɗin. Sai mu zo mu daidan nan, ga nan wajen payment ɗin nan, mu taɓa shi, sai mu sa PIN namu. Yawwa, to kun gani yanzu haka already har ya kun ga sun yi 2,000 a take har ya tafi. Kun ga sun yi charges nasu ₦10. Kun ga gashi nan 2000 with fee 10 naira has been transfer. To yanzu haka kuɗin da muka tura successful, ya riga ya tafi. To yan uwa, ta wannan hanya ne yadda za ka yi P2P ka hankali kwance ba tare da account number ba. Number wayanka shine account number ka. Sannan kuma idan baka san yadda ake rijista na wannan OPay ɗin ba, to mun yi darasi na musamman ne akan shi a cikin wannan channel ɗin. Mun mishi title ne da yadda za ka samu ₦3,000 a kullum. To amma nan 3,000 a kullum ɗin ba wai kawai mun yi shi ne za ka rinƙa yi musu, ba wai kamar yadda za ka je ka sai coins ko wani abu ka sayar ba ne. A'a, kawai aiki ne na referral. Idan ka ga kana da irin fans haka da sauransu, to ta wannan ɓangaren za ka iya samun kuɗi sosai. To idan ka je ka shiga cikin wannan bidiyon normal, za ka gani tun daga yin rijista har zuwa duk wasu abubuwa da suka shafi ɓangare na ita wannan OPay wallet ɗin, mun yi bayani a cikin wannan darasin. Dan uwa, idan babu wannan manhaja a cikin exchange ɗin da kake amfani da ita, kar ka damu. Insha Allahu duka manya-manyan exchange ɗin nan da muke amfani da su, za mu rinƙa kawo muku irin darussan nan ɗaya bayan ɗaya wadda za ku na amfani da su ba tare da kun sa account naku na banki ba, saboda tsaro, ba don tsoro ba. Wadda akwai darasin da idan muka yi, ba ma zallan za a yi amfani da phone number ko na ba, a iya zallan address ne ma kawai za mu yi amfani da shi, babu nan ba. Yadda ka san contract address, haka za mu yi wannan darasin. Sannan kuma kuɗin ka successful zai je ya shiga ba tare da wani ciwon kai ba. To yan uwa, muka kawo muku ƙarshen wani darasi. Sannan muna sake tunatar da ku da bai danna mana subscribe, ya danna mana subscribe. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani, sai mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.